Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 103, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Abdin yake ci gaba da nazarin wannan tawaga ta Minarita domin da ƙarshe ya gano haƙiƙanin dalilin da yasa suke kawo masa hari. Daɗin daɗawa, idan ya jira wani lokacin akwai yiwuwar ya ga wani abun sabo da bai yi tsammani ba, wataƙila ma Munik ta bayyana da kanta. Bayan ya kammala lissafi sai ya juya ya tafi. Akwai wajaje da dama a cikin garin da ke buƙatar taimakonsa. Ayak da Tairan za su iya fitar da kansu. Bai ba su umarnin faɗa ba, saboda haka a kowane lokaci suka ga abin fa ba zai yiwu ba, za su iya juyewa su gudu. Abdul bai san cewa ya tsallake rijiya da baya ba a wannan lokacin. A daidai lokacin da ya janye jikinsa daga cikin ciyawar ya juya, a lokacin Minarita ta kalli daidai wajen. Tsawon lokaci tana kallon wajen kafin dai ta miƙe ita ma ta nufi taga. Sauran ƙiris ta damƙi mutumin da ke ɓoye a cikin ciyawar. To amma ba ta tare da sa'a a yau, mutanen garin sun san da zuwansu. Nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Ba abun mamaki ba ne don sun fuskanci ƙalubale mai yawa. Abin da ya ba ta mamaki shi ne fasahar da ta gani ta wannan mutumin mai ɓuya a cikin ciyawa da sauran tsirrai. Tana jin yanayin izzarsa a cikin kusan dukkan wata shuka da ke garin. Duk inda aka kawo mata rahoto suna rasa mutane, idan ta baza yanayin izzarta sai ta ji wannan mutumi ne. Tabbas babbar izza ce, kuma shi ma babban ma'abocin izza ne mai ɗauke da babbar fasaha. A gaban lokaci kowace fasaha lami ce, to amma kuma ta fi kowa sanin ba a raina abokan gaba. Sau da dama kai ne ya kamata ka yi nasara, to amma saboda rashin kula sai ka faɗi. Ba za ta aikata irin wannan kuskure ba. Bayan ta yanke shawara sai ta buɗe taga ta fice, ta tashi sama ta luluƙa can ta ɓace a cikin gajimare. Ta kuma fara kewaye garin. Abdin yana kallon ta daga nesa, ita ma kuma tana jin sa, to amma kuma ba ta ganin sa. Sai dai duk da haka hankalin mutanen biyu akan juna yake, kowannensu yana tsoron fara motsawa. Abin mamaki, mutanen da ke mutuwa a cikin garin bai dame ta ba, aƙalla ba ta yi ƙoƙarin zuwa cetonsu ba. Shi kuwa Abdin ya yi amfani da damar ya ƙarasa kashe su. To dama rundunar gaba ɗaya ba yawa ce da ita ba, iyakacin gidajen da suka ɓace iyakacin mutanen da suka zo kenan. Abdin ya tare su da wuri kafin ma su shiga cikin garin. Yanayin fasahar baƙin ganye shi ne ya ba shi damar kai hari ta ƙarƙashin ƙasa ba ma tare da an gan shi ba. Da a ce wata fasahar ya samu irin hasken walƙiya, da tuni Minarita ta zaƙulo shi ta san inda yake. Sama da awa 5 mutanen biyu suna nazarin juna, kowa ya ƙi motsawa. A lokacin tuni sojojin Abdin da taimakon bishiyunsa sun kaɗe rundunar Minarita baki ɗaya, sai dai har yanzu matar ba ta motsa ba. Shi ma Abdin bai motsa ba. Minarita ta haɗe gira kamar ta yanke hukunci. Ta buɗe baki a hankali ta ce, "Kai ne The Pope?" The Pope. Abdin ya san da shi take, kuma babu damar ya yi kamar bai ji ba, tunda dai dole ta san yana jinta. Hasali ma akwai yiwuwar shi kaɗai ne yake jinta. Ita tana can cikin gajimare a ɓoye, shi kuma yana nan cikin ciyawi da bishiyu a ɓoye. Nisan ya yi yawa da ba ma za su iya jin furucin juna ba idan dai ba su haɗa da izza ba. Me alaƙarki da Munik? Abdin ya yi tasa tambayar maimakon ya ba ta amsa. Shi ma ya tura maganar ne ta yadda ita kaɗai ce za ta ji. Fuskar Minarita ba ta canza ba, to amma kuma zuciyarta a yamutse take. Tunda take ƙoƙarin gano daidai inda Abdin yake. Ta yi tunanin daga zarar ya yi magana za ta gano shi. To amma hakan bai samu ba. Maganar Abdin tana tasowa ne daga kowane sashi na garin. Shin da gaske The Pope ne ya fito da kansa? To amma ba haka bayanin ya zo mata ba. Duk wani bayani yana nuna The Pope baya nan nahiyar. Monique abokiyar aiki ce, in ji Minorita. Bata nuna ta damu da rashin ba ta amsa da yi ba, kai tsaye ta amsa masa tambayarsa ta farko. Idan abokiyar aiki ce, hasashensa ne na farko yana kan layi kenan. To ina Monique ɗin take? Yana buƙatar ya amsa mata tambayarta kafin dai ya ƙara yin wata. The Pope dai an ce wani tsoho ne wanda da ƙyar yake tafiya saboda tsufa. Ba shi da izza balle ya kare kansa daga tsufa. A wajen mutane gama gari wannan muƙami yana saman Archbishop. Za ka iya cewa shi ne jagoran yake jagorantar duk wata harkar addini da ta shafi gama garin bayi. Abdin ya san sunan mutumin kuma yakan ji mutane suna magana akan kyawawan halayensa. To amma me ya haɗin Abdin da shi? Tunda baya wakiltar ma'abota izza. Abdin bai damu ya san cikakken bayani a kansa ba. Da abin da ya taɓa jan hankalin Abdin shi ne doguwar rayuwa da mutum yake da ita tun suna yara yake tsoho, to amma har yanzu bai damu ba. Sai dai duk da ba shi da izza, hakan ba abin mamaki ba ne a wajen mutumin da yake kewaye da Archbishop. Kowanne a cikinsu zai iya yi masa addu'a da za ta hana shi tsufa. Abdin ya taɓa ganin wani malami ya yi wa wani sarki irin wannan addu'a a ƙarin shekaru. Banda wannan, akwai lokacin da yaƙi ya kusa kaurewa tsakanin Eustadium da addinai. An ce Shehu Auwalu masanin hazo da The Pope su aka tura domin dai su sulhunta. A irin girman kai na Eustadium bai yi zaton su saurari mutum maras izza ba, amma kuma ga shi sun saurari The Pope. Wasu na ganin Eustadium sun saurari mutumin ne saboda Shehu Auwalu masanin hazo. To amma da dama sun san cewa zancen ya fi haka. Waye ya isa ya shiga wannan tsibirin idan ba mahaukaci ba? A lokacin ne kurum sunan The Pope ya ɗan yi sama. Wasu ma suna tunanin ko mutumin yana da izza ko ba shi da ita. To amma dai daga nan an daɗe ba a ji ɗuriyarsa ba. Idan ka ji ya yi motsi, to rashin lafiya ce ta tashi, mutane kuma suke yi masa addu'a. Kuma ya sa Minarita take tunanin shi ne The Pope. A lokacin ya ji kamar akwai matuƙar buƙatar ya ɗauki madubi ya kuma duba jikinsa. Duk da yake da fuskar babban madubi babban mutum yake amfani a yanzu, babu alamun tsufa a jikinsa. Ta ina ya yi kama da The Pope? The Pope, me kike so? In ji Abdin. Ya amsa tambayar kuma a lokaci ɗaya za ka iya cewa bai amsa ba. Bai ce ba shi ne ba shi ba ne kuma bai ce shi ba ne. A taƙaice dai ya nuna mata ya riga ya san mutumin, yana so ya ji alaƙarsu kafin ya yanke shawara. Ba kai ba ne. Minarita ta girgiza kai kamar ta gane dabarun da yake yi. A daidai wannan lokaci sai kurum jikinta ya haske ya ɓace. Abdin ya haɗe gira. Har sun gama maganar, shin amsar da ya bayar ta tona asirin wani abu ne? A nata ɓangaren Minarita ta samu nutsuwa tunda dai ta tabbatar ba The Pope ne ya zo da kansa ba. Hasali ma duk ɓata lokacin da ta yi tana nazari ta yi ne domin dai ta tabbatar da haka. Ta taɓa agogonta sannan ta zana hatimi a kan iska. Ko kaɗan babu sauri a cikin abubuwanta, kai ka ce ta riga ta san abin da zai faru kuma ba ta buƙatar ta ji tsoron komai.
Daƙiƙu kaɗan bayan taɓa agogon da zana hatimin, garin Abdu ya girgiza. Abin ya faru ne cikin daƙiƙa ɗaya kacal, to amma duk wanda yake cikin garin ya ji a jikinsa. A daƙiƙa ta gaba dukkan wani gini a cikin garin ya ɓace. Manyan garuruwa ƙasaitattu guda huɗu a kewaye da manyan katangu sun zama babu. Gari ya yi tsit, ba ka jin ko da kukan yara. Abdin ya buɗe baki da hanci yana kallon ikon Allah. Tunda Minorita ta ɓace bai ga abin da ta yi ba, amma kuma dai har yanzu yana jin yanayin izzarta a sama. Ko ma me yake faruwa ya san da sa hannunsa a ciki. Ya duba hagu da dama. Har yanzu abin bai gama shiga ƙwaƙwalwar mutanen garin ba. Kowa yana tsaye ƙiƙam. Duk wanda ke cikin gida a daƙiƙu kaɗan da suka wuce ya riga ya ɓace. Abin ya fi gaban yadda za su iya fahimta, saboda haka ƙwaƙwalansu suka rufe ido ko numfashi ba sa iya yi. Wai shin har yanzu a garin Abdu ma suke? Duk wanda yake waje a lokacin da abin ya faru ya tsira, sai dai kuma saboda yaƙin da ke faruwa mafi yawan mutane sun ɓoye a cikin gida. Duk da haka duk wanda ba soja ba yana waje. Saboda haka dai sama da kaso 90 na mutanen gurin sun ɓace ba tare da wani ya san wajen da suka tafi ba. Abdin ya san akwai ‘yar ƙaramar yiwuwa hakan ta faru, to amma duk da haka ya kasa rufe bakinsa. Ba fa gida 100 ko 200 ba, gari ne guda ya ɓace, kuma ba gari ɗaya ba, garuruwa huɗu, tun daga garin Abdu na farko zuwa gari na biyu da ya samu ƙarin girma a Kano har zuwa na ƙarshe. Juwaira tana tsaye ne kawai tana dube-dube, yanzun nan ta fito daga cikin wani gida a cikin ƙaramar kurkukun, sannan ta samu damar ɓatar da wasu gidajen. Tana tuno sanda Tyron ya kawo musu labarin gidajen da suka ɓace, har ma Abdin ya tafi da kansa ya duba. An samu matsala a cikin lissafinmu. Matsalar ita ce sun yi tsammanin sai Minorita ta kama Abdin sannan za ta iya yin wani abu a kan babba a cikin garin. Tana cikin tunani ne gaba ɗayan garin ya ɗau haske. A daƙiƙa ta gaba sabbin gidaje suka bayyana a gurbin na da suka cike da mutane. Wannan mutane ba nasu ba ne. Kallo ɗaya ta gane cewa mutanen sun fito ne daga waccan sihirtacciyar duniyar da Abdin ya jefa. Shikenan an yi musayar mutanensu kenan da wannan, ta cije haƙora. A nasa ɓangaren Abdin ya fara samun saƙonni daga Allahnsa, saƙonnin da a yanzu baya fatan ganinsu. Gari ya ƙara girma a karo na huɗu. Kamar dai yadda ya faru a baya, bai gayyato kowa ba kuma izzarsa ba ta ƙaru ba, to amma kuma garin ya ƙara girma. Komai rashin fahimtarsa a yanzu ya kamata a ce ya gane halin da ake ciki, ba shi kaɗai ba ne yake da iko da garin. To amma ya kasa gane yadda wani mutum da ba Nuhu ba zai iya amfani da fasahar gidan Nuhu. Da a ce kowane ma'abocin izza zai iya satar fasahar wani gida ta jini, da tuni irin wannan gidaje sun daɗe da ɓacewa. Idanun kowa akan irin wannan fasahohi da gidajen da suke da su yake. To amma babu yadda za a yi da su tunda dai ba za a iya ƙwata ba, in ma ka ƙwata ba za ka iya amfani da ita ba. Sai dai fa idan a ƙarnin M da ƙarnin X da kuma shekaru 82 da aka yi a cikin wannan ƙarni, Minorita da Munich sun gano wata sabuwar hanyar sarrafa garin, wanda kuma idan ka lura za ka ga yin hakan ba abu ne da za a ce ba zai yiwu ba. Da taimakon kurkukun lokaci babu wani abu fa da ba za ka iya ba, domin dai za ka yi ta gwadawa ne har sai abin ya faru. Abubuwa da dama da Abdin ya koya har yanzu mutanen wannan zamani da yawa suna ganin wannan abubuwa ba za su yi ba. Sai dai kuma akwai matsala guda ɗaya.
Da Abdin da garin Abd da mutanen da ke ciki dukkaninsu sun ɓace a waccan kurkuku da aka samu matsala. Nuri da XM1411 sun tabbatar da haka, domin dai dukkaninsu nan shi ne inda suke rayuwa tsawon lokacin wannan kurkuku, kuma tabbas ba su taɓa ganin garin ba sai a kurkukun da ta gabata. Saboda haka dai abin tambaya shi ne, a ina Minorita ta samu samfurin gidan har ta yi bincike a kai ta kuma gano yadda za ta sarrafa shi? Kowane bincike dai yana buƙatar samfuri, idan babu samfuri bincike ba zai yiwu ba. Wannan ita ce ƙa'idar da duk wasu masana da shehunnai suka yarda da ita. Ta yaya Minorita za ta gano sirrin sarrafa garin ba tare da ta yi amfani da garin ba? Wannan tambaya za ta yi wahala amsawa ba tare da dogon bincike ba. Saboda haka dai Abdin ya ajiye ta a gefe. Daga saƙonnin da ya karɓa, aƙalla sama da mutum 300,000 sun shigo cikin garin, a yayin da sama da mutum 300,000 suka ɓace. Shin ƙarin girma nawa hakan zai janyo? Kafin ma ya kammala tunani ya karɓi wani saƙon. Gari ya ƙara girma a karo na biyar. Sakamakon allon nasa baya nuna bayani akan adadin mutanen da suka mutu da kuma adadin izzar da ya samu. Wataƙila saboda bai samu komai ba kuma ba shi da hannu akan abin da yake faruwa. Wataƙila shi ya sa allon nasa baya ba shi cikakken bayani akan abubuwan da suke faruwa. Ya yi ajiyar zuciya, tabbas duniyar asali sun yi masa mummunar illa a lokacin nan da baya nan. Idan abubuwan suka ci gaba da tafiya a haka, cikin ƙasa da rabin awa labarin wannan gari nasa zai cika duniya, zai kuma janyo hankalin dukkan wasu tsoffi da sabbin maƙiyansa. Kowace daula za su fara turo mutanensu, daga nan kuma yaƙi zai ƙara kaurewa. Gari na biyar da na shida sun bayyana a ɗan wannan tsukin da ya wuce na rabin awa zuwa awa ɗaya. Gari na bakwai shi ne a gaba. A baya Minorita ta ƙara wa garin girma har sau 9. A bisa ƙa'idar da Abdin ya sani, kafin garin ya ƙara girma yana rufe kansa har tsawon kwanaki. A yanzu duk wannan bai faru ba. Sama da shekaru 100 sai Abdin ya kai shekara 250 sannan ake yin ƙarin girma na farko. A wannan ɗan lokaci da Abdin ya zo wannan daula ta Biyakis, abin ya canza, garin ya ƙara girma kafin Abdin ya cika adadin wannan shekaru 250. Haka ma ƙarin girma na biyu, Abdin bai cike shekara 1000 na izza ba, garin ya ƙara girma. Dukkan wasu ƙa'idoji na garin suna canzawa a hankali a hankali. Yanzu kuma ma ga shi an wayi gari wani bare yana amfani da garin. Wata zuciyar tana gaya masa abubuwan biyu suna da alaƙa da juna. Shin Minorita ce ta janyo garin yake canzawa, ko kuma canzawar garin ce ta ba wa Minorita dama take iya sarrafa garin? Wai shin wace ce Minorita? A daidai wannan lokaci wasu daga cikin gidajen da ke sabbin garuruwan da suka bayyana suka ɓace. Wasu sabbin gidajen suka bayyana suka maye gurbinsu. A ciki sojoji ne cikin shirin yaƙi, kowannensu a zare da takobi suna kallon gabansu. A irin wannan hali za ka iya cewa garin ya bar hannun Abdin tuntuni. A bisa ƙaramin ƙiyasi akwai sojoji sama da rabin miliyan a cikin garin a yanzu. Banda mahaukaciyar izza da ke tashi daga sassa daban-daban na garin. Kowace ɗaya daga cikin wannan izza ta kai matakin Archbishop. Kai akwai wata ma da Abdin ya ji ta kai matakin Munich da irin su ruwan Zaiba. Banda kuma irin su Minorita da ba ma ya jin izzarsu kwata-kwata. Duniya asali dai sun bayyana, a yayin da Abdin shi kuma yake ɓoye a cikin tsirrai yana nazarin duk abin da yake faruwa. Har yanzu akwai abin da Abdin bai gane ba. Me yasa Minorita take neman The Pope? A duk binciken da Abdin ya yi da abubuwan da ya gani da idonsa a baya dangane da duniyar asali, babu wani abu da ya haɗa su da The Pope. Munich ba ta ma taɓa neman sa ba, ba ta kuma taɓa tambayarsa ba. Haka shi ma ruwan Zaiba, haka ma duk sauran mutanen da Abdin ya tambaya. Kai da a ce akwai wani abu da ya shafi The Pope a cikin kurkukun ko kuma tsakaninsa da duniyar asali, Da fa tuni ya riga ya bayyana zuwa yanzu. A taƙaice dai, Minorita ce kaɗai take neman mutumin. Da a ce Minorita ƙarama ce, da Abdin zai iya share abin zuwa wani lokaci. Amma yanayin fasahohinta da ikon da take bazawa a yanzu yana nuna fa ta haura Munich nesa ba kusa ba. Shin akwai wani abu da ya faru da wannan tsohon mutumi mai suna The Pope a cikin kurkukun a lokacin da Abdin baya nan? A nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam. Kada manta da na wani subscribe a tashar mu ta YouTube idan ana saurara daga nan.